Dukkan godiya ta tabbata ga Allah wanda ya yi halitta, ya halitta dukkan wata halitta, ya daidaita ta, wanda ya ƙaddara wa kowane mutum abin da ya ƙaddara masa kuma ya shirye shi zuwa ga ƙaddarar, wanda ya halicci mutum ya sanar da shi gaskiya da haƙiƙa, wanda ya ɗaukaka mutane ya girmama su da imani, ya tarbiyyantar da su da tarbiyya irin ta Alƙur'ani. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya bambanta mutum da dabba ta hanyar bashi hankali da harce na magana da kuma tunani. Allah ya nuna ni'ima ce, alam naj'al lahu ainaini wa lisanan wa shafataini wa hadainahu najdain. Lace ba mu yi wa ɗan adam ido biyu ba, ba mu masa leɓɓa guda biyu ba, ba mu ba shi harce ba, sannan ba mu nuna masa hanyar tsira da ta halaka ba. Allah ce akwai ni'iman da tafi wannan? Da wannan Allah ya bambanta ɗan adam da dabba. Allah nan da ya mana wannan ni'iman, godiyan masu godiya ga ni'imar ba ta ƙaran mulkin Allah da komai. Haka nan musun mai musu da kafurcewan mai kafurcewa baya ragan Allah da komai. Shi Allah dama can mawadaci ne kuma abun godewa. Ko ka gode masa dai Allah abun godiya ne, ko ka kafurce masa dai Allah dai mawadaci ne. Ina mai shaida babu abin bauta da gaskiya sai shi Allah ɗin, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya. Dukkan mulki na Allah ne, dukkan godiya da yabawa ta Allah ce, kuma shi kaɗai ya cancanta a masa. Shi kuma a bisa dukkan komai mai iko ne a kansa. Kamar yadda nake shaidawa lallai shugabanmu Muhammadu bawa ne nasa kuma manzo ne nasa. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da shi da iyalansa, da zurriyansa, da sahabansa masu albarka, da tabi'ai, da waɗanda suke biye wa tabi'una, da duk mutanen kirki salihai na ƙwarai, masu kyautata aiki, har izuwa ga ranar da gaskiya za ta amfani masu ita. Bayan haka, ya ‘yan uwana musulmi masu albarka, taken huɗubarmu a yau, 15 daidai ga watan Jimada Ula, watan 5 na kalandar Musulunci, na shekara ta 1436 bayan hijiran manzon tsira, sallallahu alaihi wasallama, daga mahaifansa Makka zuwa makwancinsa Madina, wanda ta yi daidai da 6 ga watan 3 na shekara ta 2015. Taken huɗubarmu ita ce wayyo al'ummata. Kukan zuci ne, kukan zuci ne, shi ne ya ingizo kalmomin nan suka zuba a kan takardan nan. Ya ku bayin Allah, ya ku ’yan uwana masu imani da daraja da karamci masoya, ina muku wasiya, ku masu sauraro da ni mai magana, da tsoron Allah Maɗaukakin Sarki mai girma da buwaya, da ji idan fa aka kira ka, da ɗa'a da ladabi da biyayya idan aka umurce ka, musamman ma in Allah ne da manzonsa. Muna kira da babban murya da yin riko da tsarin Allah, da tafarkin Allah, da kuma sunnan manzonsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin dukkan ɓangarorin rayuwar mutum. Ba inda aka masa rangwame cewa ya fita daga wani umarni na Allah a wani ɓangare, ko ya fita daga wani umarni na manzon Allah sallallahu a wani ɓangare. Allah ce, ya ayyuhal ladhina amanu dukhulu fi silmi kafa, ku shiga cikin musuluncin nan 100%, ku nutse a ciki, ku dulmuya a ciki, kar a raba ƙafa. Raba ƙafa al'amari ne na munafiki. Shi yanda yake wa musuluncin nan hawan feda, in mutum yana gara keke zai hau ya ɗara ɗaya ƙafan akan feda, ya ɗaga ɗayan zai ɗora. In ya ga keken ya masa ya ɗora, in ya ga bai gane wa keken ba ya sauka, ya saukar da ɗayan. Ba a yi wa musulunci haka. Inda ya yi daɗi da son zuciya a bi, inda kuma ya saba son zuciyanka a ƙi, wannan ba musulunci ba ne, ko mai haka ba musulmi ba ne. Riko da musulunci a kowane ɓangare na rayuwa, wannan al'amari ne dole ne kawai akan kowane musulmi, in dai musulmin ƙwarai ɗin ne. Ga ɗaiɗaikunsu da jama'arsu, domin da haka ne za su samu kyakkyawar rayuwa ta jin daɗi a nan duniya da kuma nagartacciyar rayuwa a gobe kiyama cikin aljanna. Riko da tsarin Allah da tsarin Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma tafiyar da kowane ɓangaren rayuwanka akan tsarin su ɗin nan, to wannan shi ke sanya musulmi ya zamanto mai ilimi ga irin zamanin da yake rayuwa a kai a ciki, ya sanya ka mai ilimi, malami ga sanin irin abubuwan da suke tafiya a lokacin da kake ciki, kuma shi ke baka dama ka yi shiri, ka yi tanadi, ka fuskanci duk wani ƙalubale da zai taso ma nan gaba, da kuma yadda za ka tari sababbin al'amuran da ba su ɓullo a jiya da shekaran jiya ba sai yau. To duk riko da musulunci yakan baka tsari yadda za ka fuskance su, ka mu'amalance su. Yakan baka dama kuma ka san irin yanayin da al'ummanka take da yadda za ka rayu a cikinsu. Yakan baka dama ka zamo mai basira wajen gano aibin kanka da matsalan kanka da damuwan kanka, ya mai da kai kuma mai hikima, mai dabara ga dukkan al'amuran rayuwanka. Domin ya tabbata a tsarin Allah, idan fa baka ji tsoron Allah ba, to tsarin Allah dole ka ji tsoron mutum. Idan kuma baka bauta wa Allah da lafiyanka da dukiyanka da gaɓoɓinka ba, to sai ka bauta wa ɗan adam ƙasƙantacce irinka. Dukiyarka ba ta bautan Allah ba ne, ta bautan ɗan adam ne. Lafiyarka ba ta bautan Allah ba ne, ta bautan ɗan adam ne irinka. Lokacinka ba na Allah ba ne, a'a, lokaci na wani ɗan adam kaskantacce ne irinka ka bawa lokacin. Wanda duk ya kasance haka, to Allah ce zalika huwal khusranul mubin, wannan ita ce asara bayyananniya ga wannan mutum. Ya ‘yan uwana musulmi, irin halin da al'ummanmu suke ciki a yau, manyanmu da matasanmu, ƙanananmu da dattijawanmu, mazanmu da matanmu, malaman da jahilan, Shugabannin da waɗanda ake shugabanta, masu wayewan da marasa mawayewan, masu dukiyan da talakawan, na ƙauye da na birni, a ɓangarenmu na nan arewa, idan ka ga yadda al'amuranmu gaba ɗaya ya koma babu wani warewa, abun yakan baƙanta maka rai, ya baƙanta maka ciki. Al'amari ne wanda yake tunkuɗo hawaye kullum ya riƙa fita daga idonka, saboda tafarfasa da zuciya take yi, da ƙuncin da yake tattare a cikin zuciyarka. In ya tashi hucewa, sai ka ga yana turo hawaye mai zafin gaske. Kuma irin yanda ake rayuwa yakan sanya duk wani mutum mai gaskiya, salihi, nagartacce, mai tsoron Allah, sai ka ga yana samun wato rauni da sanyin gwiwa da lagwancewan jiki. Irin halin da muke ciki yakan sallami bacci kwata-kwata ya kore shi daga idonmu, idon mutumin kirki, idon mumini, idon wanda ya yi imani da tsayuwa a gaban Allah gobe kiyama. Yakan sanya duk wani mutum mai kishin ƙasan nan gaba ɗayanta, da mai kishin ɓangaren mu ɗin nan na nan arewa, ya riƙa ramewa yana tsotsewa, ka riƙa ɗauka rashin lafiya ne, amma damuwan al'ummansa ne kawai da yadda al'amura ke tafiya. Al'umma ce ta Annabi Muhammadu fa, sallallahu alaihi wasallam, amma ba sa iya magance wa kansu abin da yake taso musu. Al'umma ce ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ta kasa amfanan kanta da kanta. Al'umma ce wanda take riƙe da wannan Alƙur'anin da sunnan manzonta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ta kasa saman ma kanta alƙibla da mafita ga dukkan al'amuran da suke zagaye da ita. Ba yawan ba ne ba a da shi, a'a. Ba dukiyan ba ne ba a da shi, a'a. Ba girman ƙasa ba ne ba a da shi, a'a. Ba malaman ba ne ba a da su, a'a. Ba masu ilimin boko da wayewan ba ne ba a da su, a'a. To amma me yasa? He ka nemi ansan ka rasa. Al'umma ce wanda kullum jininta yake kwalala, yake malala, dare da rana, safe da yamma, a bayan kowane awa ɗaya. Al'umma ce wanda ba ta iya bacci ta natsu ta ƙoshi da baccin saboda firgita da tsoro. Al'umma ce wanda talauci ke rarike ta, ke rarike ta, yake shiganta da jahilci. Al'umma ce da ta fi kowaɗanne yawan marayu masu yawo a tuɓe, masu kwana a waje, masu kwana cikin sanyi. Al'umma ce a wannan nahiya tamu wanda ta fi kowace al'umma a nan ƙasan yawan matan da mazajensu suka mutu, yawan matan da ba su da mazaje saboda bala'i da musiba da ya lankwame mazajen.
Al'umma ce wanda ba ta iya girgiza wani abin da yake a zaune ta girgiza shi ya girgizu, ko kuma ta kwantar da abin da ke girgiza. Al'umma ce ga sunan da kunne, in ka matso sai ka samu kurame ne. Ga sunan da ido, daga nesa in ka zo dab da su ka zauna da su, ka yi haka ya ka samu makafi ne. Ba ka kiransu su ansa, ba ka nuna musu wata aya su gane ta. Ba sa ganin zalunci da rashin gaskiya su yi magana. Sannan ba sa iya tunkuɗe wani sharri da bala'i da musiba da ya taso musu, ba sa iya tunkuɗewa kansu shi, ballantana iyalansu da ‘ya'yansu da ƙasansu da gidajensu. Al'umma ce wanda ba sa iya jawo abin amfani ga kansu, ballantana su ja shi ga mutanensu ko iyalansu. Allah ya ma wani mawaƙi ma albarka da ya ce, irin kiran da masu gaskiya suke yi da kiraye-kirayen da waɗanda ake zalunta suke yi, da kiraye-kirayen da marayu suke yi da ɗaga murya da mata da mazansu suka mutu, iri yanda suke ɗaga murya suke kira, ya ce da na kabari ne suke kira da ya ji, amma rayayye ne suke kira, sai dai ba rayuwan ga rayayyen. Da gawa ake kira, wallahi da ta ji, in ji mawaƙin. Amma mai rai ne fa ake kira bai ji. Ya ce ban taɓa ganin mugun aibi da ya fi aibin da wanda ya isa ya yi abu wa kansa ya gaza. Ya ce ba aibi da ya kai wannan a duniya. Ya ‘yan uwana musulmi, yau yanda muke, in ka yi magana ce da wane yake yi, in ka yi shiru a ce an saye shi ne, an hana shi magana. In ka faɗi adalci, da wane yake, an ba shi kuɗi. In ka ce rashin adalci, zai ci mutuncin wane ne. Ba yanda za ka yi magana sai an ce da wani kake yi. In ka yi shiru ma a ce an toshe bakin. Haka muke. Allah ya ɗora ma duk wani makhaluki wani nauyi. Ya ɗora wa shugaba adalci da shugabanci, kuma Allah zai tambaye shi. Nan ne aljannan shi yake, nan ne wutan shi yake. Ya ɗora wa mai magana, wanda Allah ya bashi magana da harce, ya ɗora masa nauyi ya yi magana. In ya gani, nan ne adalcin shi yake, nan gaskiyan shi yake, nan ne wutan shi yake, nan ne abin nan ɗin shi yake, aljannan shi. Masu bi kuma da masu saurara an ɗora musu su ma haƙƙin su bi abin da ke daidai, su bar abin da bai yi daidai ba. Domin ba alheri ga duk wanda zai tsaya gaban mutane, ko ma wani irin mutum ne, ɗan siyasa ne, ɗalibin ilimi ne, malami ne, duk wanda zai tsaya gaban mutane magana, babu alheri a tare da shi in bai faɗa musu gaskiya tsakanin shi da Allah ba. Shi kuma mai sauraro, shugaba ne, malami ne, mai bi ne, kowane iri, shi kuma babu alheri a tare da shi in ya ji gaskiyan bai aiki da shi ba. Babu alheri tare da shi in ya ji abin da yake bai da kyau in bai kauce masa ba, shi ma bai da alheri. Saboda haka ya zamanto wajibi, ya ‘yan uwana musulmi, mutum ya rayu akan gaskiya da faɗin gaskiya, ya mutu akan gaskiya da faɗin gaskiya, ya tashi cikin as-sadiqina gobe kiyama. Kowa ya isar da nauyin da Allah ya ɗora masa. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, Wannan na masu fawa. Fa in lam yastati fa bi lisanihi, na masu magana. Fa in lam yastati fa bi qalbihi, a zuciya kawai. To wannan wa zalika adhaful iman. Manzo Allah ce imani ya gama tafiya, masaura dan kaɗan kenan. An zo point ɗin da ba a iya canja, ba a iya ma magana. To an zo imani yayi ƙasa, yayi ƙasa, saura ba ɗaya ya tafi kenan. Allah rufa mana asiri. Ya ƴan uwana musulmi, yau idan wanda ba musulmi ba ne ya yi wani abu, za ka ce ba abun mamaki ba ne. Amma yau ba mai baka mamaki irin mutumin da ya amsa cewa shi musulmi ne. Yau ba ma kuka, ba ma damuwa da irin zaluncin da duniyan kafurci za su yi wa musulmi da illa, irin damuwarmu na irin yadda musulmi ke zaluntan ɗan uwanshi musulmi. Ba ma nuna damuwa da kuka irin yadda musulmi ke wulaƙanta ɗan uwanshi musulmi. Ba ma nuna damuwa irin yadda musulmi ke ha'intan ɗan uwanshi musulmi, da yadda musulmi ke ƙasƙanta ɗan uwanshi musulmi, da yadda yake cutar da ɗan uwansa, ya cutar da shi da dukiyansa. Dukiyan da ke shigo hannun shi na cutar da musulmi ne, na cutar da garinsa. Harcen da Allah ba shi na cutar da musulmi ne, hannun da Allah ya ba shi na cutar da musulmi ne. A yau yanda muke ɗin nan, ‘yan jarida sun zo sau biyu sun tambaye ni, "Malam, kamfen da ake ya ka gan shi?" Na ce ban san komai ba. Ai halin da muke a nan arewa da condition ɗin da muke ciki ya isa ya yi wa mutum kamfen ya san inda ya dosa. Ba sai wani ba ne ya zo ya maka kamfen, kai da kanka an maka kamfen da daɗewa. Jini da yake kwarara a gidanka, a garinka, gidajen da ka sani an ƙona, an tada garuruwa gaba ɗaya. Al'ummanka da yara suna waje a garuruwa daban-daban, sai an kawo masu biskit. Masallatan da kake sallah da babu su, kasuwanni an tada su, baka bacci, baka hutu. A ce wannan yanayin kawai bai maka kamfen ba, sai wani ya zo ya maka. Nace ban sani ba, san ma yanda ake ba, ni ba ma ɗan siyasa ba ne. Waɗansu suka kunno kai suka tambayi ni kwanan nan, "Akramakallahu, wane sharhi za ka yi wa waɗansu kalmomi da muke ji wai sak da cancanta?" Na ce ni na faɗe su? Suka ce a'a. Na ce to ku nemo wanda suka faɗa su ma. Amma ni na san kalman sak ta kasu kashi biyu. Akwai kalman sak da take fitowa daga bakin 'yan siyasa, akwai kalman sak da take fitowa daga bakin malamai. Ai kalman cancanta kai da take fitowa daga baki masu faɗanta nau'i biyu ne. Sak, ai cancanta akwai daga bakin 'yan siyasa ne. Shi kuma abu in ya fito daga bakin 'yan siyasa yana da nashi terminology ɗin, yana da nashi definition ɗin. Cancanta da yake fito daga bakin malami yana da nashi terminology ɗin, bi ma'ana abin da yake nufi da kalman, sannan kuma yana da abin da yake nufi da ita. Na ce cancanta a demokuraɗiyya, mutum ko jaki ya tsaida a fatin shi, to shi a wajen shi jakin nan cancanta ne.
In ɗan daudu ya tsaida, cancanta a wajen shi shine wannan da ya fatin shi ya tsayar masa. Haka yake. In ma barawo aka tsaida, to shi a wajen shi shine cancantan da yake kira zuwa ga cancanta. In ma mutumin kirki ne mai tsoron Allah, a wajen shi wannan shine cancanta. Na ce terminology ɗin da yake fito daga harkin ɗan siyasa ne, domin demokuraɗiyya ta ba shi dama ya tsaida kowane iri, yana da right. Shi kuma malami in ya ce cancanta, shi ma ya danganta da na irin waɗancan yake nufi don yana tare da su, ko kuma shi yana faɗan cancanta a mahangan musulunci. To idan ya faɗi cancanta a mahangan musulunci ɗin, sai kuma an zo an bayyana to wane ne ya cancantan wane, wane ne bai cancantan ba. Shi ma sai ya ba da bayani. Shi wancan ɗin da bai cancanta ba, me dalili? Shi wannan ɗin da ya cancanta, me dalili? Haka kawai na gaya musu, na ce ku je can wajen su ku nema bin cancanta ita ta haifar da sak ɗin ai ga kowanne ɗin da makamantansu. To saboda haka na ce ni ban sani ba, ban san, ni dai na san kowanne idan ya faɗa. Likita idan ya furta maka kalma, yakan ba ta fassara a ma'anan shi na sana'an likitanci. Idan injiniya ya baka kalma ya ce gashi, yana baka ita ne a mahangar injiniyarin da yake yi. Haka ma ɗan siyasa in ya baka, yana baka a harcen siyasa da mahangan siyasa. Haka nan ma shi ma malami idan ya yi magana. Sai dai kowa na ce, sai dai duk wanda ya faɗa, idan aka tambaye shi sai a nemi bayani a wajen shi. Saboda haka ya ƴan uwana musulmi, amsan da na bayar ke. Yanayin da muke ciki ya daɗe da maka kamfen tun shekara 3 da suka wuce mako 6. Kawai ba sai wani ba ne ya zo ya faɗa maka. To saboda haka abin da ke takaici, musulmin da yake, mutumin da yake neman tsira da kuɓuta da ɗauki, ka zo ka ha'ince shi, ka yaudare shi, ka mai da shi wajen. Maciji ne ya ciji mutum ya sare su ya koma kogonsa, ka zo ka ruɗi mutane ka tura su su shiga kogon, ka ba su kuɗi ka ce su koma can ɗin. In kai shugaba ne, ba azzalimi irinka a irin wannan. In kai malami ne, ba azzalimi irinka. Don ba ka so wa ‘yan uwanka alheri irin wanda kake so wa kanka ba. Saboda haka abin da ya halakar da al'umma yau, ba irin shugabannin da ba su da seti, ba su da rahama, ba su da tausayi, wanda ba sa ƙoƙarin fidda al'ummansu daga raɗaɗi, sai dai ƙoƙarin mai da su suke a ciki, da malamai masu mara musu baya. Saboda haka an sake hanya a lokacin da mutum ya ga dabaransa da plan ɗin shi, ya sake tsarin Allah da na manzo, ya dogara da tsarin kansa da tunanin kansa. Al'umma ta halaka daga lokacin da aka fifita son rayuwar duniya sama da lahira. Al'umma ta halaka daga lokacin da aka bar tsoron Allah ake tsoron mutum. Al'umma ta gama yawo daga lokacin da ba sa nuna tausayi da rahama ga maraya da kuma matan da suke zaune ba mazansu sun mutu. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna al'umma ba sa taɓa halaka fa sai sun san gaskiya. Jama'a, an san gaskiya a ƙasan nan. An san abin da yake zalunci, an san adalci, an san kuma waɗanda za su iya kwatanta adalcin nan. An sani ba ƙarya ba ne. Yanda aka san annabi gaskiya ne, amma aka zo aka bijire masa. To Allah ya nuna mutum baya halaka, baya shiga bala'i da musiba, sai gaskiya ta zo masa ƙarara, sai ya yi kwana ya kauce mata. Sai ka ga an rabu.
Waɗansu suna tare da gaskiya, waɗansu suna tare da ƙarya, waɗansu suna tare da adalci, waɗansu suna tare da zalunci. Allah ce wa ma tafarraqa allazina utul kitaba. Kun ga ahalul kitabi? Allah ce wallahi ba su taɓa rarrabuwa suka ɓace ba, illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, sai da gaskiya ta zo, annabin adalci, annabin gaskiya, mai fidda mutane daga zalunci, mai shimfiɗa adalci, mai shimfiɗa gaskiya, sai da ya zo suka rarraba, suka tarwatse, waɗansu suka bi shi, waɗansu suka bauɗe. Allah ya ce mana wala takunu, kada ku kuskura ku al'umma musulmi ku kasance kallazina tafarraqu, kamar waɗanda suka tarwatse, واختلفوا, suka saba wa juna bayan gaskiya ta zo musu. To Allah ya ce yanda ake rarrabuwan nan, gaskiya ta zo, waɗansu su rufe ido kawai su bijire mata don maslahan aljihunsu, don maslahan abin hawa, don maslahan mukami. Ka san adalci, ka san mai gaskiya, ka san mai fidda al'umma cikin halin da suke, ka kauce kai dodging don kai za a zuba maka wani abu aljihu kai kaɗai. Ga marayu dubbai a daji suna zaune cikin ledoji, baka kalle su ba, kai aljihunka ka kalla. Ga mata dubbai a zaune a cikin leda da aka sanya musu, baka kalli wannan ba, abin hawan da za a baka, mukamin da za a baka, bayan wata 6 a ce an sauke ka, shi mutum yake kallo. To babu shakka, babu shakka, irin masu rufewa gaskiya ido da adalci, su bi son zuciya, su ɗamfarewa ƙarya da jahil da zalunci, yanda aka rarrabu a nan, waɗansu sun bi gaskiya, waɗansu sun bi ƙarya. Allah ce haka za su tashi gobe kiyama. Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu yawma idhin yatafarraqun. Haka nan ma za a tashi a gobe kiyama a rarrabe ɗin yanda ake rarrabe a yanzu. Amma ta ya za a yi a irin halin da ƙasan nan ke ciki? Ni wallahi, wallahi, akwai wani Reverend Father Mbaka ɗin nan. To wannan ya fi waɗansu mutanenmu sau 1000, ya fi waɗansu malamai sau 1000. A wajen me? Ba wajen imani ba, wajen faɗan gaskiya da haƙiƙani da kuma a faɗe ta kuma a tsaya a kai. Waɗansu wanda ba musulmin ba, wallahi sun fi waɗansu gaskiya da sanin inda abin nan. Ta ya za a yi musulmi wanda yake haskakuwa da hasken Alkur'ani ya makance in ba son zuciya ba? Ina girmama Reverend Mbaka a waɗannan kalaman da ya yi, ba don aƙidarsa ba. Allah ce, "Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa." Kada ku yadda bambanci da ƙyaman mutum ya sa ya faɗi gaskiya, ku ƙi yin adalci, ku ce gaskiya ce, ku makance mata. Gaskiya ne. Ya fi waɗansu jama'an da suke cikinmu. Allah ya jarrabe mu da waɗansu. Asali irin waɗannan da muke tare a Isra'ila ya dace a haife su fa. Allah ne ya sanya aka yi suka malalo, suka gangaro, suka faɗo mana a nan a jallabiya da doguwar hula da babbar riga. Amma wallahi tallahi in ka ga ɗabi'unsu da na Bayahude babu bambanci. Bai godiyan Allah, ya san gaskiya ya take, ba abin da ya sani banda kobo ya samu. Irin mutanen da Allah ya jarrabe mu da su kenan. Jama'a, wallahi, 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 in mutum ya tsaya da gaskiya zai tashi akan cikin masu gaskiya gobe kiyama. In ya tsaya tare da maha'inta, maƙaryata, mayaudara, cikinsu zai tashi. Mutum ya tsaya ma Allah subhanahu wa ta'ala, ya tsaya ma gaskiya. In ka ga kai mai gaskiya, abinda baka samu ba, Allah ne bai kawo maka shi a lokacin ba, baka faɗi ba, baka kaskanta ba kwata-kwata. Mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, mu zamanto alkhairi ga mutanenmu, masu jan su zuwa ga alkhairi, mu zamanto masu tunkuɗe musu sharri, masu jan su zuwa tudun na tsira.
Amma kar wani abun rayuwar duniya ya ruɗe mu makancewa gaskiya. Ƙarara an san yadda muke. Yau ba wanda jini suke zuba, ba wanda suke da irin mu a nan yankin mu ɗin nan. Ba yanda za a yi abin da ka gane wa idon ka kunne ya ji, ka ce ka musun shi, kuma ka ce wai ƙarya ne, kuma ka ce a koma wannan yanayin, ba zai yiwu ba. Amma Allah shine mai yanda yake yin ganin dama, shine mai ɗauke bala'i a lokacin da ya ga dama. Yakan kawo irin wannan bala'in da makamantansu. Annabi sallallahu lokacin da ya zo zai faɗi gaskiya fa sai da aka jarrabe shi da kuɗin nan. So Walidu bin Mughira, kuɗi kake so, za mu baka. Mulki kake so, eh, ka daina faɗan la ilaha, sun san gaskiya ne, ka daina, za mu baka mulki. In kuɗi ne za mu baka, in mace ne za mu auren maka, ka daina kawai. Annabi sallallahu ya karɓi kwabo? Duk da talauci, a yi wata 3 ba dafa abinci ba, amma daga baya wa ya kai daular musulunci dukiya da aka tsaya kan gaskiya? Zakka, Sayidina Umar dai ina jin har yara sai da ya sanya musu albashi. Amma idan ka biye makobo da duniya da wani mukami a yayin da ake almundahana kan take gaskiya da hana zalunci, to abin da ka samu din zai zamanto maka bala'i ne nan gaba. Ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya. Allah Ubangiji ya mana albarka. Allah Ubangiji ya mana muwafaka. Allah ya shirye mu, ya shiryi iyalanmu da shugabanninmu. Allah ba wa Najeriya mu zaman lafiya da haɗin kai. Allah zaɓa mana mafi alheri. Allah rufa mana asiri duniya da lahira. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa anim ala abdika wa habibika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum.